Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin yadda jami'an sojojin Nijar ɗin suka tarwatsa sansanonin 'yan tada kayan baya daban-daban da kuma kama 'yan bindiga tare da kama 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin Nijar ɗin masu kirarin jihadi da kuma yankin Sahel. A kuma zalika dai sai dai ƙara jin irin yadda su ƙara kama wasu 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma yadda wasu da dama daga cikin 'yan tada kayan bayan suka miƙa wuya. Shi dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin nasarorin da jami'an tsaron suka samu a fannoni daban-daban na sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma za dai ku ji wani labari inda aka kashe sojojin Nijar ɗin a yayin da wasu 'yan ta'adda suka kai musu wani mummunar farmaki na kwanton ɓauna. Muka rasa sojojin Nijar ɗin har mutum 11, yayin da kuma sojojin Nijar ɗin za ku ji sun kashe 'yan ta'adda 21. Yasa dai dan Allah muke so dan Allah da ku taya sojojin ƙasar ta Nijar da suka samu rauni da kuma waɗanda suka rasa a rayukansu addu'ar Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya ji kansu, Allah ya saka kabarinsu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin jin namijin ƙoƙari da kuma gagarumin rahoton da sojawan suka aikata a sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar da kuma yankin Sahel. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma irin mazajen ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin tare da haɗin gwiwa na AES a Nijar da Mali da Burkina Faso suka samu, zare musu idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, zare musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Sannan dan Allah zare musu da kuma na sharing domin ƴan uwa su ma su ji irin wannan nasarori da jami'an suka samu. Sai ku danna subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun rahoton.
Nuna wajen kariyar ƙasar nan da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa da kwanciyar hankalinsu a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. Abokin aikin Baro Arzika ya haɗa muna rahoto akan raskwanar ire-iren nasarorin da suka samu suka ci a ƙarshen wannan mako.
To raskuna na baya-bayan nan, musamman daga ranar 21 zuwa ranar 24 ga wannan wata na Yuli, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukanta a ɓangaren dama na kogin Isa, inda wasu sojojinmu a ranar Litinin 23 ga wannan wata na Yuli suka fuskanci wani mummunan hari daga abokan gaba 'yan ta'adda. Lamarin ya faru ne a Balanta da ke tsakanin Tera da kuma Bankilare. 'Yan ta'addan sun zo ne da ɗimbin yawa, haka zalika ɗauki da manya-manyan makamai, inda musamman sojojin mazajen daga suka mayar da martani yadda ya kamata. Amma dai duk da haka, a jimilce sojoji 15 suka rasa rayukansu. Bangaren 'yan ta'adda 21 sojojin namu suka yi nasarar kashewa, sannan suka lalata wani ɗimbin kayan aikinsu da kayan yakinsu. Biyo bayan wannan mummunan hari, hukumomin koli na ƙasar nan suna amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amnan arzikin mamatan, haka zalika da sauran jami'an tsaro. Tuni dai aka baza ƙarin sojoji waɗanda suke gudanar da bincike a yankin da zumar ganowa da kuma zakulo waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Dabra da haka, wasu 'yan ta'adda guda shida da hukumomi suka jima suna neman ruwa jallo, jami'an tsaron namu sun yi nasarar kama su a wajen Samira da kuma Gundai yayin da suke wani sintiri a yankin. Bugu da ƙarin sojojin sun yi nasarar kama moto biyu na abokan gaba, haka zalika da kusoshin gyara da kuma tarkacen kayayyakin da suke haɗa bama-bamai na gargajiya. Sojojin na tabbatar ma jama'a cewa duk da al'amuran da ke faruwa, za su ci gaba da jajircewa domin tafiyar da aikinsu na tsaron ƙasa don samun ma jama'a 'yan ƙasa kwanciyar hankali da zama lafiya mai ɗorewa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Kuma insha Allahu abokan gaban da suka aikata wannan ta'asa za a gano su a kuma gurfanar da su gaban shari'a. Kenan ire-iren wannan farmaki da suke kai masu sojojin mazajen daga ba zai sa su sare ba, ba zai sa su ji tsoro ba, babu gudu ba ja da baya, sai abin da ya ci gaba wajen ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya a cikin ƙasar nan. A cikin jihar Tilaberi, inda sojojin kundin bala na rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukansu, sojojinta sun samu nasarori masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin da suke yi na samar da tsaro a cikin wannan yanki. Da haka ne a farkon wannan makon wasu sojojin da ke sintiri suka yi nasarar kama wani kahurgumin ɓarawan dabbobi da ya jima yana gallaza ma jama'a a yankin Tarsho. Shi dai wannan mutum ana zarginsa ne da hannu a cikin gallazawa iri-iri daban-daban zuwa ga jama'a talakawa mazauna yankin, inda yake haddasa tsoro da kuma rashin zama lafiya a wajen jama'an. Saboda haka kama wannan mugun mutum da sojojin suka yi zai sa jama'a mazauna wannan yankin su lumfasa dangance da ire-iren abubuwa na asha da yake aiwatarwa. A wani ɓangare kuma, biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu, sun yi nasarar kama wata mota Diton Kuma sojojin da ke girke a Yasan ne suka yi nasarar kama wannan mota. Da suka bincike ta, an samu ɗimbin magungunan asibiti na jabu waɗanda ake jin za a kai ma 'yan ta'adda ne. Sannan su kansu mutum biyu da ke cikin motar an kama su kuma an miƙa su ga hukumomi na musamman domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaronta sun ci gaba da aikin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, musamman yaƙi da miyagun ayyuka daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne a ranar 22 ga watan Yulin wani samame da sojojin suka kai a yankin Tabarak sai nasarar kama 'yan bindiga uku. Su dai waɗannan mutane an kama su ne suna cikin wata mota Hilux ɗauke da bindiga AK Karanset guda biyu da kuma sharzar guda uku cike da harsasai. Wannan kamun ya biyo bayan wata arangama ne da aka yi a ranar ta 22 ga watan Yuli da safe akan hanya mai hita daga Tabalak zuwa Abalak. Jami'an tsaro na Brigade Territorial ta Abalak su ne suka yi arangama da 'yan ta'addan, inda suka yi nasara a kansu. Ire-iren wannan jajircewa na nuna irin ƙoƙarin da rundunar shara ke yi wajen samar da zama lafiya a cikin wannan yankin. Kama waɗannan bindigogi haka zalika da waɗannan miyagun mutane zai taimaka wajen samar da kwanciyar hankali a cikin yankin. A yankin gabacin ƙasar nan, musamman a cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaronta na ci gaba da ba da ƙoƙari su ma domin samar da zama lafiya a cikin wannan yanki. Ta haka ne da farko a Koro wasu jami'an tsaro na jandarmeri da ke ba kasuwar garin kariya suka fuskanci wani mummunan hari, inda suka fada cikin wani kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu. A taƙaice dai jami'an tsaro ɗaya ya rasa ransa, sannan kuma 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mota ɗaya ta sojojin. Tare dai aka baza jami'an tsaro suka bi sawu, inda daidai lokacin da suke bin san suka yi nasarar kai ga wata maɓuya ta kayayyakin aikin 'yan ta'addan kusan iyakar Najeriya. Nan take dai sojojin yaƙin sama suka lalata waɗannan kayayyakin aiki. 'Yan ta'adda da dama suka halaka, sannan kuma akalla mota ɗaya tasu aka lalata ta. Banban da haka kuma wasu jami'an tsaron da ke sintiri a wajen Bosso sun yi nasarar kama wasu mutum biyu 'yan bindiga da ke ɗauke da wasu kayayyakin masarufi sun nufi wajen Lake Chad. Kayayyakin da ake jin ba shakka za a kai su ne wajen 'yan ƙungiya ta Boko Haram. Banban da haka a can Tumu wasu mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram su huɗu ne suka yi saranda, inda suka miƙa wuya ga hukumomi. Shi dai irin wannan saranda da suke yi ba shakka tana taimakawa wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan yanki. A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Talata 23 ga wannan watan na Yuli an yi bikin zowa ƙarshen wani horo na ƙarin ilimi da aka yi wa wasu sabbin hafsoshin soja da suka yi karatu a babban makarantar koyon aikin soja ta ƙasar nan. Bikin an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, General de Corps d'Armée Salifou Mody, tare da kasancewar wasu manyan magabata na soja. A jimilce dai hafsoshin sojan 26 ne, 23 'yan Nijar, ɗai ɗan ƙasar Burkina Faso, ɗai ɗan ƙasar Mali, ɗai kuma ɗan ƙasar Guinea Conakry, suka kwashe watanni 9 suna samun horo na ƙarin ilimi a wannan makaranta. Shi dai wannan tsari ba shakka ya ƙarfafa ma waɗannan hafsoshin sojan ƙwarin gwiwa wajen ƙara musu ilimi da hikimomi da dabarun aikin soja. Kamin a soma bikin kammala wannan horo dai sai da ministan tsaron ƙasa General de Corps d'Armée Salifou Mody ya buƙaci dukkan jama'an da suka halarci wannan biki su yi tsit na minti 1 domin yin addu'o'i na roƙon Allah domin gafarta ma sojojin da suka rasa rayukansu a filin daga. Sannan kuma ministan tsaron ƙasan ya yi amfani da wannan dama domin yaba ma dukkan hafsoshin sojan da suka halarci wannan horo na ƙarin ilimi, inda ya jaddada cewa horo ne mai matuƙar muhimmanci ga aikin soja. A wani ɓangare kuma rundunar yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun ayyukan asha ta ci gaba da gudanar da ayyukanta daga wannan wuri zuwa wancan, inda ta yi nasarar kama wasu mutane 81, dukkansu da ake jan suna da alaka da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Lamarin ya faru ne a makon da ya gabata, wanda hakan ke nuna irin jajircewar da jami'an tsaron ke yi na shawo kan duk wasu ayyukan asha da 'yan ta'adda ke yi a cikin ƙasar nan. A wani fanni kuma hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi ita ma daga nata ɓangaren ta lunka kuzari, inda ta yi wani babban kamu. A jimilce miyagun ƙwayoyi 2,688,014 ne ta kama, da kuma kilo 9 na miyagun ƙwayoyi iri-iri. Hakan na daga cikin ƙoƙarin da suke yi na shawo kan matsalolin fataucin miyagun ƙwayoyi da samar da zama lafiya da kwanciyar hankali ga al'umma. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, ku tabbatar da cewa wannan yaƙi, wannan ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa ba zai yi nasara ba, dole sai kun ba da gudunmuwarku.
To madalla da rahoton.
Kun dai ji irin mazajen ƙoƙari da kuma irin yadda sojojin ta Nijar domin tabbatar da 'yan ƙasa sun zauna cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Hakan ne dai ya sa sojawan babu dare babu rana suke ta sintiri suna zagaye ƙasashen lungu da tsako domin ganin an kamo masu aikata miyagun ayyuka da kuma masu ikirarin jihadi da kuma ganin 'yan ƙasa sun samu zama lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Shi yasa dai ake ƙara kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da bawa sojoji haɗin gwiwa, domin babu yadda za a samu nasara dole da ɗan gari ake cin gari. Ya zama dole al'ummar yankuna da dama, musamman ma mazauna karkara, su ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri, musamman ma dai idan sun ga baƙin fuska suna shawagi a yankunan ƙauyukansu waɗanda dai suka ga ba su yarda da su ba. Batun kuma bararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar wato Abdulrahman Tchiani, wanda dai a halin yanzu dai har yanzu dai tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum yana nan ne dai yana tsare a cikin gidan gwamnati na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma sai dai kuma an riga da an cire masa rigar kariya. A taƙaice dai yanzu dai Muhammadu Bazoum ya kasance kamar kowa ne a Nijar, ba shi da wata mukarrabai na rigar kariya da za ta kare shi, wanda hakan ne sojawan suka bayyana za su yi amfani da wannan dama domin gurfanar da shi a babban kotun ƙasar domin ya girbi abin da ya shuka. Sojojin da suna zargin Bazoum ne da haɗa baki da almundana da kuma taɓarɓarewar arziki da kuma almundana da kuma yin zagon ƙasa da dukiyar ƙasa, sannan kuma suna zargin sa da akan cewa ya ci amanar ƙasar ta Nijar. Wanda dai wa'innan tuhume-tuhume suna ɗaya daga cikin tuhume-tuhumen da zai sa a gurfanar da Bazoum ɗin a gaban kuliya domin dai ya girbi hukuncin abin da ya shuka. Amma sai dai kuma a wasu ɓangarori wasu na ganin cewa kamar sojawan Nijar ɗin za su iya kashe Muhammadu Bazoum matuƙar idan kotu aka same shi da irin cin amanar da ake zarginsa da shi, kuma kotun ta yanke masa hukunci. Wasu gani suke fa tabbas za a yanke wa Muhammadu Bazoum hukunci ne na kisa, saboda duk wanda ya ci amanar ƙasa dama kamata a kashe shi. Amma kuma har yanzu dai a Nijar ɗin akwai masoya tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, waɗanda dai suke roƙon ganin an sako musu shugaban nasu, ko da kuwa ba za a dawo da shi kan karagar mulki ba, kamata a sako shi ya shaki iskar 'yanci. Har 'yan Najeriya ma wasu daga cikinsu su ma sun fara martani akan cewa sun yi mamakin matuƙa da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, amma kuma ga sojojin Najeriya wanda irin abubuwan da Tinubu yake jefa 'yan ƙasar a ciki har yanzu dai an gaza yi masa juyin mulki. Wasu dai suna ganin cewa ai sojojin Nijar sun sha bamban da sojojin Najeriya, musamman ma dai a gefen irin yadda abubuwa ke gudana. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta Najeriya ita ma fa ta ɗauki zafi, ta ɗauki hamaran gudanar da nata zanga-zangan domin ganin an saita wa gwamnati, kuma kazalika gwamnati ta saita al'umma. 'Yan ƙasa dai suna ta kuka a halin matsin rayuwa da kuma tsadar rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Haka kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Mali ta bayyana irin namijin ƙoƙari da take domin shawo kan 'yan ƙasa da kuma shawo kan matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki da ke addabar yankunan na Mali da kuma Nijar da Burkina Faso, wanda dai shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya bayyana akan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma ko yanzu 'yan ƙasa da kansu sun ga bambanci mulkin soja da kuma mulkin dimokuraɗiyya. Haka zalika shi ma dai can ƙasar ta Burkina Faso, inda dai kawance tsakanin Burkina Faso da Rasha abin ke ƙara ƙarfi kuma ke ƙara faranta ran 'yan ƙasa. Su ma dai suna nuna irin nasu goyon baya ga mulkin soji da kuma ƙungiyar da aka kafa ta AES, tare kuma da nuna akan cewa tabbas suna baƙin ciki da kuma adawar irin yadda ƙungiyar AES har yanzu dai ta gaza samar da sabbin kuɗaɗe nata, yayin da dai har yanzu take ci gaba da amfani da kuɗin na sefa, wanda kuma Faransa ita ce dai take da iko da kuma alhakin buga wannan kuɗi. Mutane da dama dai sun bayyana takaicinsu akan cewa matuƙar ana buƙatar ci gaba da kuma tsayayyen 'yanci ta tsaya da kafafunta, to fa ya zama dole ne a daina amfani da kuɗin na sefa, a samar da wani sabon samfurin kuɗi wanda dai za a koma ana amfani da shi domin kwanciyar hankulan al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso. Haka kuma zalika dai can ƙasar ta Benin har yanzu dai dangantaka dai na ci gaba da ƙara tsami ne tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar, wanda dai har yanzu dai ana so a gari domin a ga an sasanta su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su koma yadda suke kamar a baya, da irin zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin take yi wa gwamnatin jamhuriyar Benin akan bawa maƙiyansu mafaka a cikin ƙasar nata suna jibge, wanda kuma Nijar ɗin ta ce ya zama mata dole ta yi taka tsantsan da kullum da ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Benin, wanda dai a baya dai an tura tawaga zuwa ƙasar.
Ta Benin. Amma yanzu dai babu wani muhimman sanarwa ga gwamnatin Nijar ɗin ko kuma gwamnatin Benin ɗin akan ziyarar da aka kai. Shin a wata matsaya aka tsaya? An amince ne za a buɗe bodar da kuma ci gaba da tura ɗanyen man fetur ɗin ta Agadem ta zuwa ruwan Kwatano da Nijar ta shimfiɗa bututun ɗanyen man fetur ɗin ta da ya ratsa cikin ƙasar ta Benin domin safaran ɗanyen man daga ƙasashen duniya, ko kuma a za su karkata akalansu ne zuwa can ƙasar ta Chadi, wanda kuma a nan ma yankin Chadin dai akwai matsala irin ta taɓarɓarewar tsaro. Sannan kuma Nijar ɗin za ta ƙara kashe wasu maƙudan manyan kuɗaɗe kafin nan ta shimfiɗa bututun man fetur ɗinta, domin tabbas wannan aikin ba ƙaramin maƙudan kuɗaɗe zai laƙume ba.